Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Kuna tare da Abba Effects kamar yadda kuka sani. A cikin wannan labari namu wanda yake nishaɗantar da ku da faɗakar da ku tare da wa'azantar da ku mai suna Nihad na shahararriyar marubuciya Khaleesat Haiydar. A yanzu haka muna tafe da wata taƙaitacciyar sanarwa cewa mun buɗe sabon WhatsApp group mai suna Nihad WhatsApp group, wanda a nan ne 'yan uwa za ku tattauna akan wannan littafi, sannan kuma kowa ya faɗi ra'ayin shi akan wannan shahararren littafi da muke kan kawo muku. Don haka duk mai son a sa shi a cikin wannan group na WhatsApp, ga lamba nan kamar yadda kuke gani, sai ya yi magana a ciki, insha Allahu za a saka. Sannan kuma a kiyaye da dokar wannan group, domin ba mu yarda wani ya aiko mana wani link wanda ya wuce na Nihad a cikin wannan group ba. Za kuma a tattauna ne a kan littafin Nihad, kowa kuma ya faɗi ra'ayinsa. Kamar yadda waɗansu ba sa samun damar yi mana comment a duk sanda muka ɗora muku shi. Amma kuma akwai zakakurai waɗanda koyaushe sharhi baya wuce su, da zarar mun ɗora wannan littafi suke yi mana sharhi su faɗi ra'ayinsu kuma menene. Akwai kuma 'yan kan katanga waɗanda saurare ne nasu. To dai kowa sai ya tofa albarkacin bakinsa. Muna godiya da fatan Allah ya bar zumunci. Kar dai na ja ku da surutu, ga lambar nan kamar yadda kuke gani, waɗanda kuma wasu dama tuntuni sun san lambar, ba baƙuwar su ba ce. Amma idan ya kasance wannan ne na farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects, nake ce muku sai mun haɗu a labarin Nihad. Ko kuma in ce Tsananin Ƙiyayya kamar yadda kuka fi sanin littafin a wannan channel ɗin tamu. Sai mun haɗu da ku, na gode.